Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da kan zo muku daga kafa wannan kafa, wato gidan rediyon tarayya na Kaduna, a kowace rana mai kamata yau. Kuma alhamdulillahi, malaminmu alkali Dr. Lawal Sule Zaria yana nan. Allah ya ara mana lokaci, ga mu gashi za mu ci gaba da inda muka tsaya a wancan sati. Ni ne Abu Zayan, wanda tare da alkali za mu gabatar da wannan shirin. Allah shiga fata malam, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, barka da wannan lokaci.
To, alhamdulillah.
Lokaci jama'a.
A wancan sati, Allah shiga fata malam, an mana bayani a cikin ɓangarorin mu'amaloli ko na aljannu, an yi sana'o'i da kuma bijirun ɗabi'u. Nan ka yi bayani har inda ka tsaya akan wani sabo ango, ko kuma in ce ango wanda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je inda ya kashe wani maciji, macijin shi ma ya sare shi. Menene hikimar wannan kafin mu shiga wajen tafiyar aljannu?
Yawa, hikimar, na gode da wannan tambaya. Hikimar ita ce, wato kar mutum ya riƙa ɗauka cewa duniyar nan ta ƙasa ma kenan fa.
Na'am.
Tashi ce kawai.
To.
Ai a maganan maciji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma ƙara faɗa cewa idan ka ga maciji, har ya wannan ce, in ka ga maciji, musamman maciji na gida, to ana yi mishi magana.
To.
Cewan kawa Allah ka bar mana wannan gida, kar ka cutar da mu. Azinuhu salasan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku nemi izinin shi ya bari so uku.
So uku.
Eh, in ka sake, ko dai nan a nan lokacin in ka faɗi na ɗaya bai tafi ba, ka sake faɗin na biyu, sannan ka sake faɗin na uku. Ko kuma da ka gan shi ka faɗa sai ya tafi. Da ya tafi sai an jima ko gobe ko bayan wasu 'yan kwanaki ya dawo, ka sake yin mishi, ya sake. To in kai mishi na uku, la uzra liman unzira. Saboda haka ka riga ka ba shi dukkan hujja. To daga nan ana iya kashe shi, ko da aljanin ne ka kashe shi ba komai, ba abin da zai faru.
Wato a dai tsaya a bi
ka'idan koyarwan addini.
Kada da ka gan shi ka ruga
yawa, kada kun gan shi a kama dukan shi, dan ta yiwu aljanin ne. Kuma dama suna da right, suna da yancin su ma su mallaki wuri, su yi mu'amala da sauransu, amma ba su da right ɗin su cutar da wani. Kuma ko da tsoratarwa, saboda shi yasa ku yi rayuwanku ɓangaren ku daban, mutane su ma su yi rayuwansu ɓangaren su daban. Saboda haka in ya zo wani lokaci hanyar jirgi da na mota ya haɗe, ai kowanne zai latsa ne ya wuce.
Kwarai da gaske.
Don ya zo haka nan kowa ya kama gaban shi.
Sai dai aka samu shakin
Yawa.
A haɗe.
Sai yawa, to inda aka haɗe crossing, to sai kowanne ya wuce. Ya wuce ne kar a yi clashing.
To in ko aka kaga ba kyau.
Yawa, to kaga wannan shi ma akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna irin wannan.
To bayan macizai.
Wannan ya tuna, ka tuna min da shi ma wani abin nan da ya faru. Ɗan sanda ne.
To.
Ɗan sanda.
Abokin kowa.
Eh, amma a Masar, ba nan Najeriya ba ne. Kuma ofisa ne na 'yan sandan ma. Sai ya aikin dare. Da ya aikin dare ya gama, irin an zo a karɓe shi a aikin, ko ya gama da aikin shi zai tafi, sai ya shiga motarsa. To tsakanin inda yake aiki da wurin da garin shi, gidan shi, da ɗan tazara da nisa, har ma zai kamar zai iya tafiya amma mai ɗan nisa da mota. To yana tafiya a daji da daddare shi kaɗai a motarsa, sai ya ji fitsari ya matse shi, sai ya fakin ya tsaya ya yi fitsari.
Cikin dare?
Cikin dare.
A daji?
Eh, a daji. Ya tsaya fitsari, ya fito daga motarsa, kawai sai ya ga kare. Kare ya zo zai wuce. Karen nan bai mishi haushi ba, bai mishi komai ba, sai ya ƙara da gudu. Ɗan sanda da irin takalminsu, irin boot ɗin nan na ɗan sanda.
Ya ɗanbara ma karen ƙafa.
Subhanallah.
Karen nan ya ƙara da gudu ya wuce. Mutumin ya dawo ya shiga mota bayan ya gama fitsarin shi. To fa da ɗan bara ma shi kafa ɗin nan ya fara jin bai jin daɗin jikin shi. Mutumin ya shiga mota da ya ji jikin nashi yana tafiya dai jikin na ƙara mishi nauyin bai jin daɗi. To dai ya kwana a ran nan daren nan a rirriƙe ne ya kwana ana ya haukace ne ya mai gade ba shi dai hayyace
Bai gane komi ba.
Eh. To sai aka kira malamai masu ruƙa. Ana ta karatu da addu'o'i, sai aka ji aljanin nan ya magana.
Ya ce
Shine da ya magana ya ce shi ne ya shiga jikin shi ba kuma zai fita ba. Me yasa ka shiga jikin shi? Ya ce to haka kawai idan ya farfaɗe ku tambaye shi abin da ya mun. Aka ce aka faɗa kai abin da ya maka. Ya ce a inda ya farfaɗe ku faɗi ku tambaye shi abin da ya mun. Amma ni ba zan fita ba. Ya ce to kai faɗi menene? Ya ce to kaji kunji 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 abin da ya faru daren jiya.
Ya tsaya wuri kaza.
To ka sa abin da ma aljanin yake faɗi wannan karen? Yana cewa ka sa annabi ya ce akwai nau'in karnuka.
Eh, ƙwarai.
To yana ce mishi ne sai yana cewa ya ce na da daddare ne zan je sadar da zumunci. Kaji aljani, aljani kare.
Zai je zumunta.
Ya ce zan je sadar da zumunci ne wajen wata 'yar uwata, kuma na ɗauki tsaraba da zan je in kai mata.
Allah sarki.
Ina riƙe da tsaraban nan ya zo zan wuce shi kuma zai fitsari. Ban bi shi haushi ba, ban je kusa da shi ba, ya bi ni ya ɗan bara mun ciki. Tsaraban da na siyo ma 'yar uwata ɗin nan ma ya kiɓe a wurin. Ya zube ne asaran shi. Ga kuma buga min ciki da ya har yanzu ciki na ina jin raɗaɗin wannan abin. Shi yasa ni ce ni kuma ban yadda ba sai na rama.
Ni ma sai na rama. To
Kaga duniya duniya.
Dan dama yana sai in tambaya in ce to Allah shiga malam ya aka karasa, ashe magana ta yi tsawo.
To ai daga nan shine fa aka ce to ai shi to ba da hujja da za a bashi ka sani.
A ƙwarai babu. Wannan
Saboda domin gaskiya zalunci ne sosai.
Ya yi zalunci.
To shine yara yanzu su riƙa lura da yara da jama'a, haka kawai kaka ga dabba ka ce zaka wulaƙanta ta ko ka ci mata mutunci ko ai ko ma da ba aljani ba ne, ai haramun ne zalunci.
Kwarai da gaske.
Yanzu yaro kawai haka nan kawai ya ga dangare ba zai ci ba zai komai ba, ya make shi ya kashe. Bai mishi komai ba kuma. Saboda haka irin waɗannan a guje su, ko yaro ne ko babba. To kaji irin wannan shi zaluncin da ya da irin abin da ya faru gare shi. Saboda haka da ƙyar aka raba shi da shi. Da ya farfaɗe wannan babban ɗan sanda ɗin.
Yawwa, in ce to ya aka karasa.
Sai mutane aka tambaye shi, wai jiya me ya faru gare ka?
Me kai jiya?
Aka ya ce a ba wani abin nan, ya san ya je aiki jiya kaza kaza, amma shi dai tun jiyan nan shi fa ya wai yanzu ma yaushe ne ya shiga faɗin ya aka ce to ai gashi gashi. Ya ce shi dai ya san ya riƙa jin shofshin baka ga wani ya ce a ƙwarai ko ya ga kare. Har ma ya dan kore shi aka ce aka dai dan bara mishi kafa.
Yawwa.
Ce to ai kaji aka bashi bayanin ai gashi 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 kuma abin da halin da ya shiga da halin da ka shiga da ya kai mishi waɗannan.
Ya ce ko ba zai fita ba.
Yawa, to kaga akwai waɗannan dangogin kala irin na aljannu.
To Allah shiga malam, kamar irin dabbobi kaga kenan yana da kyau mutane su sani cewa ba ma aljannu ciki ko kuma dabbobi za su aljannu za su iya shiga a cikin kowace irin dabba.
Kwarai kuwa, za mu zo wajen rikida, babi ne musamman.
Kaga bai kamata ba kenan.
Za mu zo wajen da yanayin rikidan da kashe-kashen rikidan aljannu da sukan yi.
Na'am.
Dan ta tun da muna na aljannu ne, har za mu zo na mala'iku nan gaba in mun shiga na darasin mala'iku su kuma.
To su ma sukan rikida.
Eh, su ma sukan rikida, eh. Saboda haka Akwai, ba sa yi.
Amma su ba sa zaluntar da mutane.
Za mu zo wajen attributes na mala'iku.
Na mala'iku. To wannan yana jin sai mun zo cikin mala'iku.
Yawa, kaga akwai ai a tafiyar aljannu.
Na'am.
Kaga yanda kare yake da yanda shi nau'in su yake.
Na'am.
To kaga suna tafiya irin na mutane.
Na'am.
Dan dama siffan su da sigogin su a irin na mutane din ne. Tunda siffan aljannu da sigogin su irin na mutane ne, to suna tafiya irin na mutane.
Na'am.
To amma kuma akwai masu tafiyan da yakan dan saba ma na mutanen. Kamar masu tsalle irin na tsadda.
Ka kaman Carlos can da muka yi da Mas a duniyar Bermuda Triangle. Da ya ga masu tsalle-tsalle irin na tsalle da tafiya mai ban mamaki.
Eh, ƙwarai.
Da sun tsalle guda ɗaya kawai sai ka gansu can nesa.
Kwarai da gaske.
In suka sake wani suka gansu can nesa. To kaga akwai irin wannan tafiyar nasu. Akwai tafiyar sassarfa kuma. Aljanu suna irin wannan tafiya.
Kaman yadda doki kilisa haka in an fito kilisa.
Kamar yadda doki yake Yawwa. Akwai tafiyar su kuwa kuma ai tafiya ƙidgan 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 su yi wannan gudun. Suna yi.
To wai malam,
Ka san dama can baya da muka yi magana na ce maka sun fi in sun da kiɗa yana cewa da kofato ko kafafuwansu da kai har to kaga dama ai na ce maka sun fi kiɗa irin na doki. Kuma kaga doki yana da kofato. Kuma so da yawa in aljani ya rikida wani lokaci sukan ƙi ma canza sawunsu.
Sai su tsaya kawai.
Ya zama Ga aljani da siffa duk irin na mutum.
Eh, amma
amma kafan shi irin na doki ne. Ka san mu ma a literature, adabi na Bahaushe. A rayuwar Bahaushe akwai wata kalma da aka riƙa faɗi da kofat.
Na san ta.
Yawa, to sauran jama'a masu
Sai ka ruga da gudu ba.
Ruwa ma gashi na dariya, ya san da kofat.
Wato in ka ji an ce da ƙofa, to kai sauri ka ruga, aljani ne. To amma alaga ta malam, kafin mu ci gaba, akwai abin da muna yara sai a ce in aka kira mutum so ɗaya ko so ɗaya ne ko karka ansa, kila aljannu. Da gaske akwai suna irin haka ko dai kawai dai?
To sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna in dai an kira ka ka ansa.
Shikenan.
Yawa, saboda haka ta yiwu kiran aljani ne, ta yiwu abin nan, amma dama ai shi yasa tuntun nake faɗin kullum mai ta tsari.
Addu'a.
Taking caution and precautions. Saboda haka in muna waɗannan abubuwan to za mu samu duk tsira daga waɗannan addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a yi, ai ba haka kawai ba.
Yanzu Yanzu misali malam, wace addu'a za ka ba masu sauraron mu ka ba mu kafin mu wuce wannan wuri?
Saboda waɗannan.
Saboda yana da kyau ana tadawa ana kucewa.
To ka san rediyo fa ku kuke ɓata mutane kuma fa. Saboda ba sa zuwa makaranta, sai su zauna suna kwance su ɗauki darasi su ƙi girmama malamai. Ka ji inda matsalan take.
To.
Saboda haka amma dai tunda kai wannan ba zan ɓoye ilimi ba.
Haƙuri, eh.
Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda duk ya tashi da safe ya ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim so uku, wata cutarwa ba za ta same shi ba.
Sallallahu alaihi wasallama. Ina aka samu wannan ayat? Tunda ka ce muna bata mutane, sai a ƙara gyara muta in mutum na son wannan addu'a ya tsaya wuri kaza wuri kaza ya bi.
Yawa, abin da yake shine wato rediyo yana da fa'idan shi.
Na'am, malam.
Ya kawo fa'idoji da yawa kafafen yaɗa labarai irin wannan. Amma kuma kulli shay'in mazaya wa li kulli shay'in uyub. Kowane abu yana da fa'idoji, yana da rashin fa'idan shi. To cikin wannan abin ba mutane ne sai suka yi amfani da fa'idan da rediyo yake basu, sai suka haifar da rashin fa'ida su.
Ba su zuwa makaranta.
Sai ba su zuwa makaranta. Saboda haka sai a sauƙi ya samu kamar ya samu wannan fa'idan da kace aka bayar.
Yanzu ka ƙara mana addu'a.
Shikenan, saboda haka ba zai ga girman malami ba. To da ko zai ma malamin nan biyayya, yana da irin waɗannan a taskan shi da yawa, ba wannan ne kawai ba.
To, ai Allah shiga
Kuma zai iya tambayan shi ya mishi sharhi da sauransu. Rediyo ko sai dai in ka aiko, sannan sai ma in kun karanta. In ba ku karanta ma mene ne kuma, sannan ba zai sake wata nauyi kafin ya sake sai an sake, ko da yanzu ana yin live ai ta waya da sauransu, amma ai sai ya samu daman ya shigo layin.
Ana tambayoyi.
Kuma dai har yanzu din dai, to dai abin da muke cewa shine malami yana da mutunci, yana da halin da za a girmama shi.
Nan gaskiya ne.
Saboda gaskiya yanzu mun zo zamanin da kowa yakan ɗauka kowa malam. A ilimi sai ka yi shi, kuma sai ka koyi shi irin tsarin da ake koyo, sannan za ka zama malam.
Wannan gaskiya ne.
Kuma shi yana da albarka shi ilimi. In baka bi hanyoyin albarkan da zai albarkan ba, za a samu albarkan ba. Saboda haka duk akwai waɗannan abubuwa.
To mu sake koma addu'an nan, ka ƙara maimaita mana ita. Abi a hankali yadda kai ai da mata malamai kai.
To bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim.
To fassara.
Wato ina da sunan Allah wanda in dai aka ambaci sunan Allah to ba a samun cutarwa, wani abu ba zai cutar da mutum ba. Fil ardi wala fis sama, a ƙasa ko a sama. Wa huwa samiul alim, Allah kuma mai ji ne masani ne.
To, wato inda safe aka yi wannan sallallahu
Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan addu'a ana iya. Akwai addu'o'i da yawa.
In aka yi su da safe ko da dare.
Na jalabi da dafa'i, da safe da kuma da yamma.
Na'am. Na'am.
To kaga akwai irin wannan. Saboda haka mutum ya kula da waɗannan abubuwa.
To mu ci gaba da darasi. Na'am. Na'am.
Da ilimi gaba ɗaya yanda ake koyon ilimi hanyarsa daban yanda ake koyo. Da yawa an yadda su irin wannan. To kuma har yanzu ta nan ne ake ilimin da ake fahimta.
Cutar da gaskiya ne.
To kaga dama ai muna ta maganar tafiyar aljannu ɗin ne. Da su kuwa da muka yi magana da kofat.
Na'am, eh. Yawwa, da kofat.
To kaga akwai tafiyar guragu. In sun zo suna irin tafiyan guragu, aljannu.
Guragu.
Kuma akwai guragu, ana samun gurgu a aljani.
Allahu akbar. To.
Ana samun gurgu ma a aljani. To tafiyan tangal-tangal da tafiyan sauransu duk ana iya samu.
Eh.
Kuma suna iya yi hakan don su tsorata mutum in sun bayyana yadda za su bayyana ma mutum ya gani.
Allah.
Akwai tafiyar irin na tsuntsaye.
Tashi kenan.
Shine na tashi. Kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗiruna wa yatsun.
To da kakan ji na'am.
Akwai tafiyan jan ciki, shine kamar irin na maciji, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna irin.
Mace irin to kenan yadda hadisin nan na cikin tarihin Annabi Suleiman da ke cewa, Annabi Suleiman da ke cewa waye ne cikin aljanu zai iya ɗauko gadon Bilkisu a lokutan da aka yi, wato yana nuna mana cewa su kansu aljanun yadda suke tafiya akwai wanda ya fi wani sauri kenan.
Akwai wanda ya fi,
In tashi ne ko kuma
akwai wanda ya fi wani sauri, amma akwai maximum saurinsu.
na'am.
Ai ayan Alkur'ani ne.
To na'am.
Ana atika bi qala ifritun min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamika.
Na'am.
Ifritu min aljinn ne, kaga ifrit ne daga cikin aljannu.
Haka.
Kamar yadda dama mun faɗi ma'anan ifritu da ma'anan jinnu a can baya.
Da ma'ana ƙwarai da gaske ƙwarai.
Zan iya zuwa maka da wannan gado nata kafin ka tashi daga mazan inda ake fadanci masarautar.
Fadanci na'am.
Kaga ifritu minal jinni kenan.
Na'am.
To saboda irin saurin da suke da shi da ikon da Allah ya ba su, aya ce ta Alkur'ani. To ai ga yanda tafiyar su take, tafiya mafi isa matuƙa.
Na'am. Eh.
Gashi nan na yi bayani a littafin da na rubuta na halittar aljannu rayuwa zuwa mutuwa, wanda aka buga shi a shekara ta 2001.
Na'am. 2001, 2001.
Kaga yanzu shekaru 14 kenan.
Goma, 14.
Nake cewa tafiyar aljannu shafi na 35, wurin karanta mutane su ji kaɗan haka.
Yawwa malam.
Aljannu suna tafiya, tafiyarsu kuma daidai take da saurin haske, wato speed of light.
To.
Sai na sa ka duba na footnote, ka duba nau'in aljannu, ce nau'in aljannu masu tafiya kenan. Domin akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya raba kashi-kashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai siffar masu siffar karnuka, akwai masu siffar kunami da macizai, akwai masu siffar tsuntsaye da suke tashi da fuka-fukai. Kamar ga hadisin na kawo cewa aljinnu ala salasati asnafin, sinfun lahum ajniha yadiruna fil hawa'i, wa sinfun hayatun wa kilabun, wa sinfun yahulluna wa yaz'ununa. Shafi na 35 na wannan littafi halittar aljannu rayuwa zuwa mutuwa. Shine na ci gaba da cewa shi yasa wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci in an kira sallah shedan kan ruga da gudu har yana yin tusa, sai ya kai ƙarshen bango kuma can sannan ya dawo an ta da sallah, ya kuma riƙa samun mutane wasu wasi. Kaga baya shi mun ga magana dama cikin ɗabi'un aljannu akwai tusa.
Na'am.
Gashi kuma tafiyar aljannu nau'in mai tafiya yakan kai kilomita, yakan kai mil, bari mu fara da mil tukun, yakan kai mil 186,000 a sakan guda.
Mil 180,000.
Da 86 a sakan guda, irin ƙyas ɗin nan na agogo.
Ai kuma san mil kilomita 2 ke.
Ai ga ma shi nan ma duk a littafin na yi bayani, wanda duk yake da littafin ya ga shafi na 35 gashi, bari in ci gaba ma.
Yawwa. Na'am malam.
Wato 186,000 mile per second.
Per second.
Saboda haka a sakan guda, lura na ce sakan ne, wato irin ƙyas ɗin nan na agogo shine 186,000 mile, mil 186,000 saurin kenan.
Saurin shi kenan. Zai ci kilomita 180,000.
Shine yake daidai da kilomita, shine ne muka yi kwambasha. In ka ce kilomita ɗaya yana daidai da 0.62 mile. Sai kuma ka ce 1 mile yana daidai da 1.6 kilomita.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Wato kilomita 1.6.
Ɗaya da kuɗi. Na'am.
To in ka ce kilomita 1.6 sai ka ce so 186,000. Saboda haka za ka samu mile kenan. Sai ka samu mile 186,000, sai ka ce so 1.6. Za ka samu kilomita 297,600 da 97,600.
Dubu ɗari biyu da wai.
297,600 km. Saboda haka irin yadda aljani yake saurin tafiya kenan.
Sauri. Shi yasa daga nan sai ya ce ma ya je India, ya je China.
Yawa, ya dawo cikin Ya dawo.
Cikin minti ɗaya, biyu, uku.
Akwai wani bincike da muka yi wajajen 1990 da ko biyu haka da kaman 97. Mun dawo daga Saudiya. Shine sai wani aljani yake cewa yana yin sallah a Ka'aba ne. To rana sai muka tambaye shi ranan kaza ga watan kaza ina kai sallah, ya ce a can ne. Waye ya limanci? Sai ya faɗi sunan wanda ya limancin. Kuma haka ne, don mun sallah mata da shi, duk da yanzu da talabijin da sauransu, amma nan take bai san tambayin da za mu tambaye shi ba.
Tunda ku kuna can.
Kuma ya faɗi wanda ya limanci ɗin.
Shi daga nan Najeriya yake?
Daga nan Najeriya ne yake.
Sai fit fit.
Ya tafi.
Allahu
Saboda haka suna irin wannan tafiya. Irin saurin da suke da tafiya kenan na wannan. A kan again akwai wani bincike da aka yi duk da ba mu shiga duniyar wata ba. A san nan gaba in mun dawo tana za mu yi duniyar wata.
Eh, za mu yi duniyar wata mu.
Na tafiya da suke yi sama da tafiya duniyar wata da sauransu.
Su ma suna zuwa?
Eh, suna iya zuwa, suna zuwa. Da kuma hadis da ayan Alkur'ani, wa anna lamasna sama'a fa wajannaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Yawwa. Na'am.
Shine sai muka zauna muka ce mu tambaye su shin yaya suka fahimci wannan aya, kuma yaya wannan ayan take tasiri a kansu. Saboda haka shi ma irin wannan yana faruwa, ana samu kuma.
Wanda aka suke hawa su ɗoɗɗora suna ɗoɗɗore
Da ta tsorawa da ya junansu da kuma ta tashi da tafiya na masu na masu fuka-fukai.
ta tashi da tafiya su je can sama.
Kuma in ka duba tafsirin malamai sun fassara wannan ayoyin ta hanyoyi daban-daban na irin yadda aljannun suke wannan. To kaga yadda tafiyarsu take yi na saurin tafiyansu kenan. Saboda haka
Wato tafiya in na fahimta kaman ka zana ma wajen guda bakwai kenan ko?
guda bakwai kenan. Ƙwarai, nau'o'in tafiyan ba?
Na'am. Na'am.
Ƙwarai, guda bakwai kenan.
Haka.
To kaga duk suna irin wannan. Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na karanta wannan.
Sallallahu alaihi wasallama.
Kuma ka gani ai akwai kisan maciji da Annabi Adam alaihi salam da kuma maciji da saurayi ango da muka kawo ɗin nan da hadisin manzon Allah sallallahu da kare da ɗan sanda na Masar, ƙwarai kuwa.
Mm. Eh. Wannan gaskiya ne. Da kare kuma. Da ɗan sanda. Mm.
To sannan kuma akwai aljanu masu satar ji, shine kamar na wannan na ayan Alkur'ani da Allah ya kawo suratul jinni.
Jinni ko wanda suke ta hawan junansu.
Wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i wa man yasmi al-qana yajid lahu shihaban rasada.
Na'am malam. Shahaban ko na'am.
Ka gani da su a suratul jinni aya ta 9.
Mm. Mm.
Dama ai ta fara ne ayan tun daga aya ta 8, anna lamasna sama'a fa wajannaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Na'am. Mm.
Wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada.
Haka wannan gaskiya ne.
Saboda haka ana jifan su da yula.
Eh.
Yula. Za mu zo a can wani kasan can wani lokaci can wani ya tambaye mu na tauraruwa mai wutsiya.
Mai wutsiya.
Nake cewa za mu yi bayani.
Za mu yi bayani haka ne.
To sai lokacin da muka zo maganan su wannan tauraruwa mai wutsiya.
Wata kenan ko? Na.
Tauraruwa shi darasin shi ne ma da ma ai ba wata ba ne. Dan wata daban, tauraruwa mai wutsiya daban.
To. Na'am.
Saboda haka za mu zo ta irin yanda wannan abu yake faruwa. To wannan ta irin yau'in yanda suke tafiya kenan aljanu da motsawansu daga wuri zuwa wuri.
Mm.
Shi yasa ai za ka ga na faɗa tun can baya ta wuraren da suke zama.
Mm.
A gidajenmu akwai su, a ma'aikatunmu akwai su, kasuwanninmu akwai su, sannan kuma akwai dazuzzuka.
Ƙwarai da gaske. Suna cikin dazuzzuka.
Za su iya zama a daji, su je kogon dutse, su je kan dutsen da itatuwa. Musamman mu aljannunmu na arewacin Najeriya sun fi zama a kuka, har na faɗi dalili can baya, saboda kuka tana daɗewa, haka kuma rimi, Da tsamiya, a ce tsamiya mai ƙwanƙwamai da aduwa.
Da eh, ka faɗi dalili ƙwarai. Tana daɗewa ba abin nan da tsamiya. Da aduwa. Wannan gaskiya ne.
To duka saboda irin daɗewar da suke, to kaga sun samu permanent wuri da za su
Daɗewar da suke yi. Mm. Dan za a ga ko duk abin nan da ake za a ga Da wuya za ga an sare ɗaya daga cikin itatuwan nan.
Eh, aka riƙa jin tsoron waɗannan abubuwan.
A ce akwai ƙwanƙwamai ku bar wannan.
Eh, to kai kuwa ai shi yasa to in za ka yi ma ce bismillahi bayan addu'o'in da kai na safe har irin wancan fa'idan da na baya ɗin nan da Eh, da ma wasu, dan kar ka zo ka samu irin wannan matsala.
Na baya bayan nan ba? Eh. Na'am.
Saboda haka ai shi yasa ake son a yi ta addu'o'in. Kuma suna da right, ba su da right. Wato suna da yancin su yaƙi da ka rushe musu gida.
Tunda su gidajensu ne.
Ko ka rushe, eh, kamar yadda kai ma mutum inda za a zo za a rushe maka gida za ka zo, ai ba za ka so za ka yi.
Za ka ɗan eh.
Eh, amma mu muna da uzuri, wato mutane kenan. Saboda ba a ganin su yawa.
Saboda mu ba mu ganin su. Su ko suna ganin mu.
Su ko suna ganin yawa. Sannan kuma wala qad karramna bani adam, Allah mu ya karrama mu, kuma mu ya bar mana wannan ƙasan mu ma mu rayu.
Na'am.
Amma da ya ce mu rayu ɗin nan, su ma suna da shi, domin ayan can Allah da ya ce wa qulna habidu minha jami'an, wa qulna habidu minha jami'an, ku sauko dukanku. Malaman tafsiri suna nuna cewa ku sauko dukan kuɗin nan Adam ne alaihi salam da Hawwa alaihi salam da Iblis. Shi aka ce duka mu sauko bayan ƙasa, eh, wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi.
To. Duka a sauko ƙasa.
Saboda haka suna da dama, fundamental right ne su ma na aljannu, kamar yadda constitution fundamental right ɗin su ne su ma da suke da shi na su rayu kuma su zauna a bayan ƙasan nan.
Su ma suna da nasu. To, to, to alhamdulillah.
Kaga ma wani mai mawaƙi ai yana faɗin wannan, za mu zan ƙasa haka Jalla ya ce.
Eh.
Tunda Jalla ya rayu mu haka, ya ba mu abinci, ya ba mu abinci da kuɗi duka da dukiya da dabbobi da kaza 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 ya faɗa a waƙansa.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Eh.
Saboda haka abin da yake nunawa shine dama nan ne za mu yi, kuma za mu faɗi nan gaba sai mun zo wajen duniyar wata da duniyar ƙasa, za mu faɗi fa'ida da matsalan da jin daɗin da duniyar ƙasa take da shi.
To alhamdulillah. To ina ganin a nan za mu dasa aya sai kuma sati na sama in Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Inda za mu kasance tare da alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Allah shi gafarta malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, Allah ya taimake mu.
A nan za mu dasa aya sai kuma sati na sama. Abba Zayan da Ahmed Alhassan Dan Kurmi wanda ya ɗauki wannan shirin muke muku fata alheri, sai kuma Allah ya kai mu sati na gaba.